آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأفضل الصلاة والتسليم على أشرف الأنبياء والمرسلين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Za mu tashi yau shuba ta biyar, shuba ta huɗu, wadda ita ce al'imanu bil mala'ika, imani da mala'iku. Dalili kan wajabcin imani da mala'iku kasirun minhu ma taqaddama. Dalilai na da yawa da suke tabbatar da samuwar mala'iku, da suke wajabta imani da su. Daga ciki akwai abin da ya gabata, ayar da Allah ya faɗa, kullun amana billahi wa mala'ikatihi, su ne suka zo a lamba ta biyu cikin wannan aya. Daga ciki kuma hadisin da shi ma ya gabata na Sayyidina Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhuma, an tumina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. An tumina billahi wa mala'ikatihi a hadisin Sayyidina Umar. To har yau daga ayoyi da suke ishara da wajabcin wato imani da mala'iku da abin da ya danganci imanin da su, wanda rukuni ne a cikin rukunin imanin, shine girmama su da ƙaddara su. Allah yana faɗa a cikin Suratul Baqara aya ta 98, man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi wa Jibrila wa Mikala fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. Duk wanda ya zama magauci ga Allah, magauci ga mala'iku, sai ya waro a mala'ikun shugabannin mala'iku, ya ce musamman Jibrila, wau ɗin nan ta tasisi ce, ai musamman mala'ika Jibril da mala'ika Mika'il. To wannan Allah ya ce inna Allah aduwwun lil kafirin, Allah magauci ne ga kafirai. Fa fil ayati tasrihun bi anna adawatal mala'ikati kufrun billahi ta'ala. Wannan ayi abin da take nunawa, gaba da mala'iku ko kin mala'iku kafirci ne. Duk wanda yake kin mala'iku kafiri ne, domin Allah ya ce fa inna Allah aduwwun lil kafirin, ya kira shi kafiri. Kenan san mala'iku wajibi ne, girmama su da ƙaddara su wajibi ne. Yana daga imajin wato abin da ke rukuni cikin imani da mala'iku, bayan ƙaddara su da son su, tsarkake su ga dukkan abin da ke na fasikanci ko fajirci ko saɓo. Saboda faɗin Allah a Suratul Tahrim aya ta 6, alayha mala'ikatun gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Mala'iku masu kaurin halitta da ƙarfin dantse suna gadinta, ma'ana wuta. Allah ka tsare mu. Sai Allah ya ce sifar su la ya'suna Allah ma amarahum, ba sa saba wa Allah in ya umarce su, wa yaf'aluna ma yu'marun, suna aikata abin da Allah ya sa su. Duk da nan akwai sabanin fassara, la ya'suna Allah ma amarahum ana nufin ma'asumai ne su daga sabo, ko ku sifa ce ta su waɗannan na kan wutar, saboda a nuna wa a sanar da wanda ake jan hankalinsa cewa duk abin da aka sa su fa za su ba sa tausayawa, ba sa ragawa, ba sa sabawa, don ya kiyayi kansa. To akwai wannan sabanin, amma dai mafi rinjayen magana a ayoyi suna nuna, suna ƙarfafa cewa duk mala'iku ake nufi, su aikin su da'a kawai, ba a halicce su da jibillar sabo ba. Da haka Allah yi su ba su sha'awa, ba su aure, ba su ci, ba su sha, ba su siye, ba su sayarwa, don su zama dogarai zalla. In an haɗa su da buƙatu to sai a dinga samun matsala da su suma kamar mu. To wannan shine mafi kyau. Yana daga imani da mala'iku Imani da kasancewar shashinsu jakadun Allah zuwa ga halittun Allah, sawa'un mutane, sawa'un aljanu, sawa'un sauran halittu ma wanda ba mutum ba, ba aljan ba, ana aika musu mala'iku da saƙonni. Sai dai ana keɓanta yursiluhumullahu ta'ala illa anbiya bi shara'i, zuwa ga annaba kaɗai ake aikar mala'iku da shari'a. Ba a aika mala'ika zuwa ga wanda ba annabi ba da shari'a. Dalili kan wannan faɗin Allah a faɗir aya ta 1, alhamdulillahi faɗiris samawati wal ard ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihatin masna wa thulatha wa ruba'a yazidu fil khalqi ma yasha inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Mahallu shahidi ja'ilil mala'ikati rusulan. Dole ka kudire wannan a imaninka da su jakadu ne na Allah zuwa ga wanda Allah yake son iyarwa da wani saƙo wanda bai bayar kai tsaye ba, ko ya gaya masa baka da baka, ko ya gaya mai ta ilhama ko ta kashafi ko ta ru'ya. A'a, yana da hanya ta aike ta kan mala'iku, ‘yan aiken Allah ne. Ku je ku ce kaza, ko ku je ku aikata kaza, ko ku hana kaza, ko ku sa kaza. Ka ƙudura wannan, kai imani da wannan, yana daga cikin imani da mala'iku. Daga dalili cikin aika mala'iku zuwa ga wanda ba annabi ba, a ji da kyau, abinda ba shari'a ba. A mataki na farko, dalilin keɓantar annabawa da shari'a, ca in dai abu shari'a ce sai ga annabi. Aya ta 163 zuwa 166 cikin Suratun Nisa'i. Inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'dihi. Sai Allah ya keɓance annabawa da wahayi. Ashe duk abin da yake shari'a ba aika shi sai ga annabi. A ji da kyau wannan, wanda diye da awar an ai masa wahayi da wani hukunci, kafiri ne. Mubahu dami wal mali wal irdi, ya yarda jininsa ya halatta, mutuncinsa ya halatta, saboda ridda ne, kafirci. Allah ba aike da wahayi na shari'a zuwa ga wanda ba annabi ba. Wannan aya ga ta faɗa ƙarara: wa wahayna ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wa lasbada wa Isa ko wa lasbadi wa Isa wa Ayyuba wa Yunus wa Haruna wa Sulaimana wa atayna Dawuda zabura. Sai Allah ya ce rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqasushum alayka wa kallama Allah Musa taklima, rusulan mubashirin wa munzirin. Kenan su kadai aikin su ne wannan, su ne masu wannan aiki. Liyalla yakuna lin-nasi ala Allahi hujjatun ba'da rusuli aw hujjatan ba'da rusuli wa kana Allahu azizan hakima. Lakin Allah yashhadu bima anzala. Ya yashhadu bima anzala, ya karkashin ayyaki bi ilmihi wal mala'ikatu yashhaduna wa kafi billahi shahida. To kenan duk wanda aka turawa mala'ika da saƙo na shari'a wanda ya ƙunshi ahkamu, bishara da nizara, annabi ne bisa sarihin Alƙur'ani. Dalili kan aika mala'iku zuwa ga wanda ba annabi ba, ana aika su amma ba da shari'a ba, da abin da ke maduna shari'i. Falala ce, kwaɗaitarwa ce, farantawa ne, tsoratarwa ne, azabtawa ne, ana aika su zuwa ga wanda ba annabi ba. Hujja kan wannan na da yawa, amma kaɗan daga ciki, cikin Suratu Maryam aya ta 16 zuwa ta 26, duka sun ƙunshi wannan fiqihun. Wazkur fil kitabi Maryama, har zuwa faɗinsa fa arsalna ilaiha ruhana, arsalna ilaiha ruhana. Kun ga ba annabiya bace bisa mafi rinjayen magana. Aka ce mun aika mata da Ruhul Qudsi, fatamassala laha basharan sawiya, ya kwatanta mutum, ya zo a suran mutum cikakke, zuwa ƙarshen ayoyi. Wannan suna nuna mana Allah yana aika mala'iku zuwa ga waɗanda ba annabawa ba, sai dai ba da shari'a ba, kamar ita da albishara ya je mata, da irshadatu na ilmai, kamar Ummi Musa, ana cewa wahayu ilhamin ne aka yi mata, auhaina ila ummi Musa anirdihi. Wasu kuma suka ce a mala'ika ne, wahayi ne na zuwan mala'ika, tunda ba da shari'a ba ne, umarni ne aka bata cewa ta sassaƙa tabuti ta jefa shi, a niƙzifihi, a nij'alihi fi tabuti wa qdhifihi fi mi fil yammi. Wannan duk ba shari'a ba ne. Sai bishara, wala takhafi, nahayi, la takhafi amintarwa, la tahzani amintarwa, sai inna radduhu ilayki albishara, waja'iluhu min al-mursalin albishara. Za a iya tura mala'ika ga wanda ba annabi ba da albishara. Wannan ayoyi duka sun nuna haka. Amin. Daga abin da ke tabbatar da ana aika mala'ika ga wani annabi amma ba da shari'a ba, hikayar cike cikin Bukhari, Muslim, kissar Hanzala sananniya, mun kawo ta ba da yawa, shi yasa ban ɗauko ta ba. Sadda ya tafi kan hanya yana kuka, ya haɗu sai na Abubakar, ce lafiya kake kuka? Ce na faƙa Hanzala, na faƙa Hanzala, na faƙa Hanzala salasan. Ya ce ai na zama munafiki ne, na zama munafiki, na zama munafiki. Ku ji ba? Sai ka zaci wani abu yayi wanda kai a gunka ko a guna shine za a yi a ci an zama munafiki. Me ya gunsa zama munafiki? Yace in naje gaban manzo Allah sai in ga kamar ga wutar jahannama an buɗe, yadda nake jin tsoron Allah ya kama ni. In na bar gaban sa nazo cikin iyali na sai in mance da wannan abu. Ce in ba ni munafiki ba ne ya zan dinga haka? Da haka zan tafi gun manzon Allah in fallasa masa kaina cewa ni munafiki ne. In na zo gabansa ga abin da nake, in na bar gabansa ga abin da nake. Sai sun Abubakar ya ce ni ma ina samun wannan, mu tafi gaba ɗaya. To da haka waɗannan ya za a tuhu waɗannan da nifaka? Su su ji ma sun ɗan samu sanata, zuciyarsu ta huce daga tsoron wuta, suna ɗaukar munafunci ne. Waɗannan baka san su ba, baka san waɗannan ba, inda ba dan irin waɗannan ba da addinin bai zo yanan ba. Sai suka ranka ya suka tafi. Har sai na Abubakar shi ma ce ni ma ai munafikin ne, ina jin irin wannan, mu tafi. Daga zo ya Rasulullahi mun zama munafikai, me ya faru? Ga abin da yake faruwa. Sai annabi ya murmushi ya ce ba munafunci ba ne wannan, ba munafunci ba ne, salwa ce. Amma in ji manzan Allah, da za ku iya ɗorewa har a bayan kun bar gabana yadda kuke in kun zo ku zauna a haka, law annakum tadumuna alama antum alaihi wa ala zikri lasafahatkumul mala'ikatu fi duruqi. Da za ku dawwama kan wannan yanayi kuma ku kuma kan zikirin Allah, sai mala'iku sun dinga bayyana suna gaisa da ku. Za ku tsarkaka, ku tsarkaka, ku tsarkaka, ku zama haske, saboda su jiki ne na haske, suna mu'amala da haske. Su ake cewa ruhaniyuna ko rauhaniyuna, da rufa ko da fata. Ruhaniyuna mala'iku wanda suke daga haske aka yi su, ko da ke duk mala'iku haske ne, daga haske aka yi su yadda hadisi ya nuna. To amma dai akwai mala'iku da suke ta'ammali da waɗanda unsurinsu na taɓo ya wanki ya koma haske, sai su zama abokan mala'iku. A wannan babin ne ake faɗar akwai wanda suke zuwa shimfiɗa wa masu neman ilimi fuffuke su taka. Ba kowane mai neman ilimi suke shimfiɗawa ba, sai wanda ya zama ruhani ya samu safa'i, sai su shimfiɗa masa fuffuke sai taka. Wata rana aka zo aka gashi Abdulkadir, wani daga cikin munafikai, idan za a togun shi Abdulkadir karatu yana tsare mutane a hanya na izgili. In an taho mutane da gafakonsu da carbukansu, wasu za su zo karatu, wasu za su taho zikiri, sai dinga musu izgili, yana ku tafi hankali, ku daina gudu, ku daina sauri, ku tafi hankali, kar ku karya mala'iku fuka-fukansu.
Wa izgili yake, saboda an ce mala'iku na shimfiɗa fuffuki a taka, shi ne ke ce a daina gudu kar ma fuffukin ya karye. Ya ga zo ga shi Abdulkadir ya ce to a gaya masa da ni da ku da shi mu haɗu a gu kaza, zan tabbata masa kakana gaskiya ya faɗa. In ɗalibul ilimi ya zama safi kan fuffuken mala'ika ke tafiya. Sai faɗi wani je da yake da gwalalo kamar irin gwalalan haƙarin masu kwata, masu kwarami, masu haƙar ƙasa, irin wannan gwalalan ƙato. Sai ce muridan nasu su layi su ƙetara shi. Suka dinga takawa suna tafiya kan gwalalan, daga wannan hanci suna sauka a can suna tafiya kai. Sai ya ce masa kaga me suka taka? Sai ya ɗaukar karwa ya sume. Na ce to fuffuken mala'iku ne, idan ku ne baya gani, da an yaye da kun gani. An ji wannan? Amin ya rabbi. Saboda haka mala'iku suna ta'ammali da waɗanda ba annabawa ba, suna zuwa musu da albishir, suna zuwa da gargaɗi, suna zuwa da ilmantarwa, suna zuwa da asararu daga Allah zuwa ga wanda Allah ya ga dama. Nana Maryamu aka ce su gaya mata kamar da aka tura mata wannan mala'ika, amma mafi ƙarfin magana ruhu Jibrilu ne ya ce mata girgiza dabino, hutti ilake bi jiz'in nakhla, girgiza tankar dabino, ko ba ma tanka ba ne, jiz'u ne, ku tittire ne. Amma aka ce zai ba da ɗa take, nunannen ɗa wanda za a ci agun, kuma haka aka yi. Ya dinga zuba a gurin dabinan tana ci. Tusaƙi alaiki ruɗaban janiya wa kuli wa shirabi wa ƙarri aina. Wannan kenan. Allahumma amin ya rabbi. Yana daga imani da mala'iku, daga dalilan da suke nuna tura mala'iku ga wani annabi da abin da ba shari'a ba, hikayan nan sananniya ta kuturu da makaho da mai kora, kun santa dai. Wanda aka je, wanda aka bashi kuɗi, wanda aka bashi lafiya, wanda aka bashi zuwa ƙarshen ta. Da ƙarshe su biyu suka yi butulci, ɗaya ya zama mai alƙawari, aka mai da cikin waliyan Allah, su kuma suka zama cikin magautan Allah. Allah ka rabautar da mu da zama cikin salihan bayinka. Wannan kenan. Yana daga imani da mala'iku imani da kasancewarsu a saman makhalukatan misa sa'il khalqi wa laysu aliha. Kar a ji suna wannan talawunatu, suna ayyuka iri-iri. Mala'ika ya tsawa duniya ta babbake ko ta soye, ko ya sa fuffuke ɗauke ta kamar da mai kosai take sa, ba matsami ba, ɗan abin da take wantsala tsinkentan nan ta wantsale shi, mala'ika sai ya wantsale duniya haka. To tare da haka kai imani ka kudure halittattun bayi ne kamar kowa, wannan tasarrufin ara musu akai, ba wai alloli ba ne yadda wasu suka ɗauke su, saboda ganin irin ayyukan da suke na ajaibu sai suke cewa mala'iku ‘ya'yan Allah ne, banatullahi haka suke ce musu, ‘ya'yan Allah mata. To wannan ridda ne. A'a, ka ƙudire bayin Allah ne, halittattu ne kamar kowa, kuma Allah ya huwace musu suna tafiya, suna tashi, yamshuna wa yadiruna wa ya'umuna wa yakhriquna. Sukan tafi kamar da kake tafiya, sukan tashi kamar tsuntsu, sukan yi iyo kamar kifi, sukan keta ƙasa su nitse cikinta kamar ifiritai. An wace musu wannan saboda lada'iful khala'iq ne, lada'ifu ne, suna tasarrufi da duk irin shakalin da suka ga dama. Yanzu mala'ika sai ya zo nan ya zauna a karatu da shi, ya sa zitarsa ko ya sa damanga, amma ba kasuwa aka yi ta ba, tashakkuli ne. Ko ya sa babbar riga, ko ya sa zulaika, ko ya sa t-shirt, zo ya zauna a karatu. An huwace mai ya zo ya zauna a karatu da shi. Shi yasa yan ga irin wannan maluma suke cewa a bisirul fatiha ba a san suwaye agun ba, saboda kowa ya sa albarka addu'a bisirul fatiha.
Kowa ya karanta, dan shi ma dai yana gurin zai karanta. To annabi ya tabbatar ba ma ku haɗa baki da shi addu'a ba, ya ce amin an amsa. Duk addu'a da kai sa'a mala'ika ya shigo, ko kuma mala'ikan da yake gun ya amsa ya ce amin an amsa. Allah ka samu dace. Dalilin wannan faɗin Allah cikin aya ta 17, fatamassala laha basharan sawiya, yayi kama da ya juya zuwa kamannin mutum madaidaici. Akwai labarai da yawa da suke masu ban sha'awa, amma ba lokaci saboda gudu ake. Abin da ya shafi mala'iku da mutane akwai al'amura masu ban mamaki, sai dai za mu haɗu a taƙi kulmuniya, saboda wannan nukudar muka jata sai ta ɗauke mu wata ne. Daga imani da mala'iku kuma, wanda yake son ya ga ƙarin bayani na labaran mala'iku ya duba alhaba'ik fi akhbaril mala'ik na Imam Suyuti, ya kawo abubuwan da suka shafi mala'iku a cikin ayoyi da hadisai masu yawa. Don haka abu na gaba wanda ya wajaba a sani a ƙudiri game da mala'iku shine kasancewarsu daraja-daraja, martaba-martaba ne, kuma rukuni-rukuni ne, kuma kowane rukuni da irin aikin da suke, wani baya shiga na wani. Allah ya faɗa a suratul Safati aya ta 164, wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. In ji mala'iku suka ce dukkan mu kowanne ya san maqaminsa. Ma minna illa ay mallahu maqamun ma'lum, dukkan kowannen mu ya san maqaminsa, ba ya ƙetarewa, ya san dan me aka yi shi, ya san aikinsa. Akwai safuna, akwai rukka'u, akwai sujjadu, akwai ƙa'imuna, nau'o'i ne. Akwai kuma wanda suke hadamu, hadamun nan cikinsu hafazatu suke, cikinsu katabatu suke, cikinsu karrubawa suke, rauhanai, wa ma ila zalika min aqsamihim. Wannan kina a kudiri haka cewa mala'iku daraja daraja ne, kuma kowace ɗabaka da aikinsu. Amin ya rabbi. Daga cikin abin da waje ba a sani game da mala'iku, jam'in su mu'annasi ne, a ce al-mala'ikatu ta'anisi ne wannan, amma wannan bai nuna jinsi, ba su da jinsi, ba ma wai mata ba kawai, ba ma mazan ba ne kuma. Su mala'iku ba mata ba ne, ba maza ba ne. Eh, Allah yana raddi ga kafirai da suke la'akari da ta'anisin jam'in ko sunan ko kuma ganin tasarrufinsu suke zaton ‘ya'yan Allah ne mata. Sai ya ce a suratu Safati aya ta 149 zuwa 157, ya ja numfashi kan raddi bisa da awar yi musu jinsi. Fastaftihim alirabbikal banatu wa lahumul banun am khalaqnal mala'ikata inasan wa hum shahidun, har izuwa asdafal banati albani malakum kaifa takum. Allah ya kore jinsi ga mala'iku. To yadda ba mata ba ne kuma ba maza ba ne, domin me? Idan ya zama a cikin su ba mata, to ai ba maza kuma. Ai ba a gane macen abu sai in ba a gane namijin abu sai inda mace. To akasin halittar namiji shi ke ba da ta mace, sai zama ba mace za a gane namiji. Kuma ya zama namiji dan ya zama namijin ga wace macen. Ashi ba a samun namiji sai dan ya zama ga mace. To sadda ba mace, mene ma'anan namiji? Kaga ba namiji ba ne. Saka ba maza ba ne, ba mata ba ne. Korewar jinsiyar mata a cikinsu ya kore kasancewarsu maza. In dai maza ne to sai an samu mata, domin bi zidda ta tamayyazul ashiya'u. Daka mala'iku ba maza ba ne kamar da ba mata ba ne. Ya amin. Yana daga cikin abin da za a waje ya a kudire dan ingantar imani game da mala'iku. Ba su ci, ba su sha, ba su aure. Suna raye ne kawai da tasbihi, shine cinsu, Shine shansu, shine aurensu, shine numfashinsu. Numfashi ma ba a yi musu kafan numfashi ba, su da hunhu, ba su da kayan ciki, to me za su zuba a cikin? Ba sa ci, ba sa sha. Tasbihi kawai suke, shine cin, shine shan, shine numfashin. Tasbihi. Idan Allah zai kashe mala'ika, tasbihi zai hana shi, shikenan ajalinsa yayi shi kuma. Allah ya tabbatar da wannan cikin suratul anbiya aya ta 19 zuwa ta 20. Wa man indahu la yastakbiruna an ibadati wa la yastahsirun. Yusabbihuna al-laila wan-nahar la yafturun. La yafturun, ba su hutawa. Aikin kenan al-laila wan-nahar. Yusabbihuna al-laila wan-nahar la yafturun, ba su hutawa. Aikin su kawai tasbihin mutawasil a jere ba hutu. Ya faɗa a Fussilat ayati 38, falladhina inda rabbika yusabbihuna lahu bil-laili wan-nahari wa hum la yas'amun. Waɗanda suke dakarun da suke gunsa, ya ce ba su yankewa cikin tasbihi, ba su kosawa. Al-laila wan-nahara, dare da rana a cikin tasbihi suke, ba su hutawa. Ayaqadin ya ce aya ta 165 zuwa 166, wa inna lanahnu safun wa inna lanahnu musabbihun, zuwa ƙarshen sifar da ya ba su. Ya zo a cikin asar na ɗabari, tafsirinsa juz'i na 17 shafi na 10, bai haƙi a Shu'ab juz'i na 1 shafi na 178, Suyuɗi a Durrul Mansur juz'i na shafin 315, daga Ka'abul Ahbar ko Ka'abul Ahbar ya ce ju'ila lahumut tasbihu kama ju'ila lakumun nafasu. An sanya wa mala'iku tasbihi yadda aka sa muku numfashi, ma'ana dole su yi shi, ba za su iya rayuwa ba ba shi. Yinsa shine sharaɗin rayuwarsu. A sahihin hadisi, a ɗati sama'u wa haƙƙa laha ko wa huƙa laha, mafi kyau wa huƙa laha an ta'idda, sama ta yi numfashi, ya zama dole ce numfashi. Ma fiya mawdu'u arba'i asabi'a illa wa malakun wadi'un jabhatahu sajidan lillahi ta'ala. Ba gurin da zaka sa yatsa huɗu face goshin mala'ika ne yana sujada, au qa'imun ala qadamai, ko yana tsaye kan diga-digansa biyu. Safuna kenan. Sannan ya karanta wa inna lananu safuna wa inna lanahnu almusabbihun. Yana daga abin da za a kudire cewa mala'iku an halicce su ne daga haske, ba daga yumɓu ba daga wuta ba. Mala'iku an halicce su daga haske, aljanu daga wuta, mutane daga yambu, kamar da ya zo a hadisin na Aisha cikin Sahihu Muslim da wanansa. Daga abin da ya wajaba a kudirce, mala'iku suna mutuwa, sai dai suna da tsawon rai, sun fi duk halitta Allah tsawon rai. Duk halitta ba mai tsawon su a masu motsi, ba wanda ya kai mala'ika tsawon rai, amma yana mutuwa. Dalili kan haka, faɗin Allah kullu shay'in halikun illa wajhahu, bai cire mala'iku ba. Al-Anbiya wa ayat 35 ce kullu nafsin za'iqatul maut, bai cire mala'iku ba. Sai dai sabanin malamai kan to mutuwar tasu irin yadda muke yanzu ne suna mutuwa, ko ku a'a za su mutu duk a wahida ne sadda za a kashe kowa. To an ta saɓani kai, a yanzu haka suna mutuwa, mala'ika ya mutu, ko ku duk mala'ikan da aka yana raye har sai radda za a busa ƙaho ya mutu. To an yi saɓani. Sai dai da mai cewa suna mutuwa da mai cewa ba sa mutuwan, ba wanda ya samu hujja mai ƙwari da take nuna a yanzu ne mutuwar ko sai a wancan lokaci. Kawai waɗanda hujja ta inganta wasu jinsi ne ca su ba za su mutu ba sai a lokacin tashin alkiyama. Ma nasi bai nuna cewa duk mala'iku ba. Wane ne?
Wasu jinsi aka keɓance wanda aka nuna suna da aiki mustamirri, to wannan muddin aikin na nan su suna nan. Waɗannan a iya cewa ba za su mutu ba sai ranar da aikin ya ƙare. Misali masu ɗaukan al'arshi, Allah ya nuna aikinsu mustamirri ne har radda za a zo rugun tsamin alkiyama. Wa yahmil arsha rabbika fawqahum yawma idhin. To aikinsu mustamirri ne. Kuma ciki akwai waɗanda ake cewa mutanazzila. Tanazzalu mala'ikatu wa ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta mai dalil fajr. Aikin su mustamirri ne. A cikin su akwai katabatu hafazatu. Wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Su ma aikin su mustamirri ne. Lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Hafazatu su ma aikin su mustamirri ne. Mala'ikan mutuwa, qul yatawaffakum malakul maut allazi wukkila bikum, shi ma aikin sa mustamirri ne. Mala'ikan mutuwa aikin sa mustamirri ne. Dan haka shi ma yana cikin wanda aya ta tugace ba zai mutu ba sai ranar busa ƙaho, sai an busa ƙaho zai mutu. Sahibu tahumi, sahibu tahumi shi ma aikinsa mustamirri ne. Sahibu tahumi shine mala'ika wanda annabi ya ce uzina li an uhaddisa an malakin mara qadir jilahu al-ard sabi'ata wal arsha alaman kibihi. An mun izini in ba ku labari da wani mala'ika wanda kafarsa ta kafi a ƙarshen daban ƙasa inda ta ƙare, to anan ƙafarsa take girki, kuma kafaɗarsa ta taɓa al'arshi, yana tsaye a girke baya motsi. Kawai abin da yake cewa bai da abinci, bai da abin sha, bai da numfashi illa subhanaka aina kunta wa aina takunu. Subhanaka aina kunta wa aina takunu. Shi suke ci masa sahibu tahumi, saboda rijilahu ala tahumil ardi wa mankibuhu ladal arshi. Sai mala'ikan da ake cewa hutu, mun yi tarihinsa, mai fasalin kifi, da sauro mai fasalin hurtumin sa. Mun yi karatunsu, har na kawo muku ba hadisi da riwayoyi wanda shi kuma shi Abdulkadir ya ce ya sa tafin hannunsa a ƙarƙashin cikin hutu ɗin. Zira'iya min fawqi samawati kulliha wa min tati badanil huti amdad turahati. Na yi muku duk wannan karatun a baya, daga ba buƙatar maimaita. Hutu ɗin mala'ika ne, saur ɗin mala'ika ne. To waɗannan duk aikinsu mustamirri ne, saboda in sun motsa duk duniya za ta wargatse. Akwai khazanatul jannati, aikinsu mustamirri ne, saka suna cikin waɗanda ba za su mutu ba sai an busa ƙaho. Khazanatun nari, aikinsu mustamirri ne, da haka ba za su mutu ba sai an busa ƙaho. Ahlut tadabir al-arba'a, Jibrilu, Mika'ilu, Azra'ilu da Israfilu, aikinsu mustamirri ne, su ma sun fita daga wancan saɓani na cewa mala'ika yana mutuwa kafin tashin alkiyama, banda waɗannan a wannan saɓani. Sai ma'amuriyuna su ma, to ko kuwa su ma'amuriyuna jama'a, saɓani ya abku kansu, waɗanda suka zo cikin hadisin Maliku ɗan Sa'sa'a, hadisin Isra'i na cikin Bukhari da Muslim, masu shiga su 70,000 cikin Ka'abar sama da ake cewa Baitul Ma'mur, suna shiga cikin ta su yi sallah su fita ta ɗaya ƙofar, ƙofa biyu ce da ita. 70,000 za su tashi lokaci guda su shiga, in suka idar suka fita ba za su kuma dawo ba, wasu 70,000 ɗin za su kuma shiga. Tun da Allah ya yi ɗakin haka yake har yau, kuma haka yake har a busa ƙaho. To in sun fitan ina suke tafiya? Mutuwa suke ko ci gaba suke da rayuwa?
To wannan malamai sun yi saɓani, sai dai shi ma bai cikin abin da ya samu hujja da ta ƙarfafi kowane ɓangare. Mutuwa suke, rayuwa suke, ba hujja ta ƙarfafi wannan. Da haka wannan bai cikin abin da ya wajaba mu sani, tunda bai inganta ba. Mu dai mu imanin akwai su, suna shiga su fita, ba sa kuma shiga, kuma kullun sababbi na shiga. Shikenan, ka sauke wajibi. Amin ya rabbi. Wannan kenan. A mas'alolin da suka shafi mala'iku suna da yawa, amma jama'a kamar da na faɗa, dole mu ke bin al'amuran da gudu, domin yanzu kun ga in muka ɗauki mas'alar afdaliya tsakanin mutum da mala'ika waye yafi, rigimar ta isa. Tsakanin mutum da mala'ika waye yafi? In an jero ayoyin da suke cewa mala'ika yafi, sai ka rantse ba za a samu su ba. Masu cewa mutum yafi, in suka fara magana sai ka cewa an gama da mai mala'ika yafi. To wannan rigima ce wadda na batta saboda ba ta da mahimmanci a gun ƙudurewa. Na isu da waɗannan. Kawai abu guda biyu da zan ɗan taɓa. Masu cewa mala'ika ya fi, ayar da muke ta karanta, ai za a ji mala'ikun Allah yake faɗa daga ambatan zati sai su. Suka ce wannan yana ishara ga ahammiyarsu. Amana rasulu bima unzila ilai, kullun amana billah wa mala'ikati, yana gabatar da su don ya nuna gabatarsu a gun masu cewa mala'iku ne gaba. To, amma dai wannan ba zai zama hujja ba, domin masu rushe wannan hujjar sun faɗi dalilai masu ƙarfi. Kullun amana billahi mala'ikati, suka ce ai ga kutubihi nan bai faɗi su a farko ba, yan ittifaqi kuma sun fi mala'iku, saboda su kutubullahi ma ba a izina su halittattu ne, ƙadimai ne su, hadisi ba zai fi ƙadimi ba. Da haka kutubullahi gaba suke da mala'ikatullahi, amma gashi ya gabatar da su kan kutubu. Kaga wannan tana da ƙarfi. Na biyu suka ce gabatar da suna akan suna alƙur'ani bai nuna fifikon abin gabatarwa kan wanda aka gabatar. In ba da in haka ne za a gabatar da annabawa da yawa kan wanda suka fi su. A lissafin alƙur'ani za a ga ya tashi ya faɗi ƙananan a farko ya kai manyan ƙarshe, yana haka. Kai wani lokaci ma ya faɗi mutanen banza kafin na kirki. Yanzu muka karanta ula'ika hum sharrul bariya kafin ula'ika hum khairul bariya, yanzu nan aka karanta. Kuma can a wace aya ce ne cikin saffi ne ko ina, daraba Allah masallazina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lutin kana ta abdaini min ibadina salihaini. Ya faɗi matar annabi Nuhu da matar annabi Lutu kafin Nana Asiya matar Fir'auna, kafin Nana Maryamu bintu Imran babar annabi Isa. Ya gabatar da ambatan waɗancan kan waɗannan, tare ba magana ake ta wasu fi waɗancan kafirai ne ma, waɗannan kuma zaɓaɓɓun waliyan da a mata su huɗu ba irinsu. Haka ne? Kun ga wannan hujja tana da ƙarfi cewa gabatar da ambato a gun alƙur'ani ba sharaɗi ba ne na fifiko. Allah ya sa an fahimta. Wannan ba laifi a fahimce shi don wani abu muhimmi shi ma da ya kamata a fahimta. Batun la ya sunan Allah ma amarau, na faɗa cewa mafi yawan malamai sun tafi kan cewa duk mala'iku gaske. To amma ya za a yi da Harutu wa Marut? Ya za a yi da Iblis? Ya za a yi da faɗin mala'iku a taj'alu fiha? To wannan magana ita ma faɗinta ya isa. A ji da kyau, faɗinta ya isa, ya isa, ya isa. In an ce za a daga ta maganganun da aka yi karatu ɗaya ma ita kanta ba zai ɗauke ta ba.
Amsila da hadisu da ayoyi da malamai suka dinga karab gaza akan wannan mas'alar. Shin mala'iku za su suna saba Allah? In suna saba, ya za a yi da la sunan Allah? In kuma ba sa saɓawa, ya aka yi waɗannan suka saba? Rigima ta faɗaɗa. To a gaskiyar zance, mu tafi kawai kan abu ɗaya wanda za a iya faɗarsa a wuce, ba sai an kawo ayoyi ba. Ta galibi ne lil aksari. Waɗannan tsirari ne mala'ikun nan da na Baitul Ma'amuru kullum 70,000 ne suke shiga. Ƙwaya uku ya za su samu mahallin ambatu? Kai kanka ɗan adam, mala'ikan da yake ma hidima ya fi 300. Duk ɗan adam ɗaya mala'iku na baibaye da shi, duk guda har kiyashi mala'iku ne rututu, kowanne da aikin da yake mai. To yanzu ya ƙwaya uku za su samu ambato a irin wannan adadi da baya da adadi, kuma dukkan su masu da'a ne. Haka nan mu tafi kawai kan wannan mukyalar gingimin can. A haɗa Taƙiƙul Muniya a mujalladi 20. Ina faɗa muku takaita za a 20 ɗin gani kuke faɗa nake. Ni na ga al'amura ne wanda in za a saki biro da takarda Allah sai a yi mujalladi 50 a sharhin Alguniya, sai ta zama mujalladi 50. Na wannan da nake faɗan nan, da za a ce a dawo mawdu'in a shiga, sai ku ga ma ba a ma faɗi komai ba. Ilimi yana takardu. Da haka malam ya duba ya duba ce kai, rijalullahi sun yi bari da ilimi, suna can ƙarƙashin ƙasa dansa Allah. Aya kai can mu, kai can zamaninmu. Ba a banza ba malaye nimfasa yayi wannan magana. Laqad ra'a ma la aynun ra'at wala uzunun sami'at wala khadar ala qalbi bashar illa man wufiqa. Ma khadar ala qalbi basharin illa man wufiqa. Jama'a, a mas'alar mala'iku jinsinsu da mutum jinsinsa, sai shiyagabannin mala'iku da shiyagabannin mutane, nan ma an ta yi. To amma mafi kyau mu yadda mala'iku suna da daraja, ɗan adam yana da daraja. Ba sharaɗi ba ne sai mun san wa ya fi wani. Saboda me? Kowa ya kawo hujjar da in ka ɗauki ra'ayinsa ka yi daidai. To ashe kun ga da Allah yana son a tsaya kan abu ɗaya, ba zai raba hujja ta harshe ba. Allah yana raba hujja ta harshe don ya ba da dama ka zaɓi abin da ya ma. In ka ɗauka jinsin mala'iku sun fi mutum, akwai hujja. In ka ɗauka jinsin mutum ya fi mala'iku, akwai hujja. A inda saɓani bai halatta ba, a maganar waɗanda Allah ya ware cikin rusulu. Domin hujjojin duk da masu kawo cewa Jibrilu ya fi sayyidina, ya fi ma'aikin Allah, hujjojin duk da suka kawo zaka ga wasan yara ne, ba su isa amma kira su hujja ba. Da haka a nan bai halatta ai saɓani ba. Afdalu khalqillahi alal itlaqi, shugaba jagaba, nan ba saɓani. In ma da akwai shi to la yu'tabar, domin babu wata hujja ta iya zama ma kalle ta balle a ci ta kai hujja din. Saboda haka wannan kenan. Mas'alar jinsinsu zaman kansa yake ko kuwa sun fita ne daga cikin sakalai ne? To wannan ita ma fargimar faɗinta ya isa. Da yawa suna ganin mala'iku ba jinsi ba ne mai zaman kansa, suna ganin daga aljanu suka fita. Eh, wasu kuma suna ce a'a, su aljanu ne suka fita daga mala'iku. To kuma kowanne ya kawo maganganu waɗanda a gaskiyar zance la majala a ce a shiga cikin tafasilinsu. Duk da dai insha Allah cikin Taqiqul Muniya duk ba zan bar waɗannan ba, za a shigar don a bawa ilimi haƙƙinsa.
Illa abin da ya kamata, tunda an faɗi saɓanin, kar a sa mutane ta baba. Mafi kyau, mafi rinjaye, mafi kusa da hankali da hujja, mala'iku jinsi ne da ya girmama jinsin aljan ɗin gaba ɗaya. Tun kan halicci aljan aka yi mala'ika. Nassi haka yake nuna. Jinsin mala'ika ya girma duk wata halitta mai motsi. Su Allah ya fara yi. Mala'iku Allah ya fara halitta. Aljanu daban, mala'iku daban. Abin da ya kawo matsalar wannan ta jinsin mala'iku take da ahamiya shine me ya shigar da Iblis cikin illa cikin umarni. Wata ayat ce kana minal jinni, ayar Qur'ani ne ya kawo unsurin sabanin. Kana minal jinni. To wannan ta jawo suka ce aljanu mala'iku ne. Domin idan dai ba mala'iku ba aljanu, aljanu ba mala'iku ba ne, ci aka yi qul lil mala'ikati isjudu li Adam, ba a ce aljanu su ba. Shi ko Allah bai kama ka da laifin da bai sa ka ba. Ai da ba a ce batun asali shi aljani ne. Kaga umarni bai shafi shi ba. Da kuma za a riƙe shi da laifin da dama bai hau kansa ba. To kama shi da laifi sai nuna umarnin ya hau kansa. Kuma can aya ta ce aljani ne, sai ta nuna aljanu mala'iku ne. Ku mala'iku ku sujjada ga Adamu, sai ta nuna duk aljanu sun shiga. Kenan aljanu mala'iku ne. To daga nan rigimar ta ɗauko. Ya za a rabe? Ta yaya umarni ya hau kan Iblis? Kuma sannan me bambancin mala'iku da shaiɗanu, shaiɗanu da aljanu? Nan ma ayoyi ne za ka dinga samu. Duk masu ra'ayin kowane da ayoyi ƙarfafi ra'ayin. Mala'iku aljanu ne, aljanu mala'iku ne, to su kuma shaiɗanu fa? Su kuma shaiɗanu menene su? To ala ayyi halin jama'a, wannan duk mu ƙyale ta. Me ya faru haka muke karatu ba fitila? Kenan ba mahalukin ma da ya je ga me. Da haka a ƙarshen zance, tunda babu fitila, babu sauti, akwai mata da suke bin mu. Na tsaye da karatun nan. Zan rufe da jan hankali. Kuma bari in faɗa muku, duk da nake karatu fitila ta mutu, ba zan ci gaba. Ya kamata ku san girman abin da nake. In zauna tun 3 dare ina abu, ba za ku iya gyara inji minti 15 ba. Kuma injin nan bai gagare ni ba. Ba ku taɓa faɗan wani abu da ban iya yi ba. In zo in dinga zama ana wannan. Duk radda inji ya mutu na daina karatu. Zan tsaya. A'a, wai ba na daina gaba ɗaya ba. Ba zan ci gaba ba. Addu'a zan a tashi dan me a dinga sanin haɗarin abu. A ba daidai ba ne wannan. Maganar da nake rufewa da ita, a ji da kyau. Ban sani ba, in tambaya da in tabbata. Batun mushrikin nan da yake keta Allah a bayyane, yana tinƙaho da keta Allah, da keta Alƙur'ani daga Baƙara zuwa Nasi. An ce, wallahu alam, abin da nake tambaya, ba na gaskata labarai da ban ji ba. An ce an bar, an kama shi, an kai shi kotu, amma sauran mushrikai ƴan uwansa sun gangami sun fita za su nuna ƙarfinsu, wai ba su yadda ko a yi shari'ar ko a yi menene kansa. Gaske ne an yi? To, lauya bai dame mu ba, maganar dai a ce yau ta kai ga yawwa, lauya bai dame mu ba. Ba tambayar da ne ba kenan. Babu ruwana da me lauyoyi suke faɗa. Lauyoyi wannan shari'ar su daban. Ni tambayar da nake, gaske ne sun iya gangu sun fita akan bashi kariya? Kuma gaske ne suna shela in za a kuma kai shi kotu za su yi gangami su je su nuna masa gata? Gaske ne?
To shikenan, tunda ba tabbas, abinda nake cewa a bincika mana, dan mu ba mu abu da ka, mu ma muna da namu matakin, a samu ranar shari'ar wasu aji. To an ce 18 ga wata ne. Abinda muke cewa da bayin Allah, mu ma muna kishin Allah, kuma masu zaton Allah ya kaskanta da za su keta shi, muna gaya musu ba su isa ba tukun. Wataƙila zuwa gaba in ƙarfinsu ya kai da za su iya wa Allah haka, ya zama bayan sun murƙushe mu, to za su iya yi. Amma yanzu muna gaya musu akwai dakaru a ƙar. To abin da nake cewa, a je a gani, in ta tabbata an yi gangamin an je na bashi kariyar, to ba ca muka yi a tanka ba, amma in har an yin, to a zo a tabbata mana, ɗauko a yi rikodin na abin, za su ga yadda za mu nuna musu rundunar bayin Allah. Amma duk wanda muka yi wani motsi bai ba, sunansa mushriki ɗan uwansu. Duk wanda za mu, in har suka yi wannan motsin, to ya kamata mu gane tsakanin bayin Allah da bayan da mushrikai su wane ne a haƙiƙa yanzu bayin. Kuma a nan za mu gane shin Allah ya yi ƙasƙantar da za a yi mar haka. In bai ba, to a wannan yunƙurin da muke shirin, in har aka kuma wannan motsin, mu kuma za mu yi. Wannan magana ake ta duk wanda ya dashi bawan Allah ne, an taɓa masa mahaliccinsa, wanda kuma ya gana da wani mahalicci bayan Allah da ya yi mu, ya fito mu buga da shi. Muna faɗa duk wanda zai kishin wani mahalicci da yake da shi ya yi, ba mu hana shi ba. Amma mu za mu gwada namu ƙwanjin mu ga gwargwadon gejin mu da muka yadda Allah ne ya halicce mu, muke kiran kanmu bayan Allah, muna da rago samuwa ko mun ƙare yanzu. Ba a nan za ku ban amsa ba, a aikace in har suka iya gungun suka je da sunan ba shi kariya kan wannan abin, to wallahi tallahi duk ɗan da ya ragin ɗaka kar ya zaci mahalicci yana da buƙatarsa. Wannan ba magana ɓangare na ɗariƙa ko ɓangare na izala ko na shi'a, duk wanda da yadda Allah ɗaya ne, bai haifa ba, ba a haife shi ba, wanda duk ba Allah ba bawa ne. Duk ƙasaitatar, duk isatar, duk ƙarfin mabiyansa, duk yawansu bawa sunansa. Kuma yadda Allah ya babbaka mai bautar Lata da Uzza da Manata da Hubal, haka zai babbaka wanda duk ya ce da wani Allah ba mahalicinmu subhanahu wataala. To wanda yake da aƙida irin wannan, aiki ya zo, Allah zai gwada. Ba mu hana su, muna gaya musu dama an ce sun haɗa kai, sun ce su ma lokacinsa ya yi, kuma balle mu, ai mu lokacin sharafi ne da ɗaukaka ya sami. Ba ma magiya, ba ma roƙon arziki. Dan Allah dan annabi ku gaya wa 'yan haƙiƙa su fita su je kotu. Amma billahi la ilaha illallah gwamnati ta rubuta ta aji. In har suka wannan zanga-zanga suka fito, bata tattare su duka ta haɗa su a hukuncin da za ta yi mar ba. Mu kuma muna faɗar wannan a rubuta a sa suna na akai. Duk zaman da za a kuma yi a gaba, duk ɗan haƙiƙar da ya fita sai mun kashe shi har lahira. Za mu kashe shi har lahira, kuma na ba da sunana, ni ne in charge na wannan abu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. توفنا مسلمين ألحقنا بالصالحين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.